Cutar diabetes ko ciwon shuga cuta ce da ke wahal da lafiya da kuma tattalin arzikin masu ɗauke da ita. Malam Gambo Umar ya ce ya yi ɗawainiya da wannan cuta har ya fara miƙa wuya.
Dokan da doktoci suke gaya mana muna karyawa saboda yanayin tsadan abubuwa na yanzu. A can na har Jos nake zuwa an saya saboda sanadin wannan ciwon shiga. Ana ce mu ci gujiya, na shiga noman gujiya har ina shuka buhu guda, yanzu bana iya yin sa. Wallahi muna nan, muna nan, muna kame kame ne kawai, kuma ciwon ɗin yana cin ƙarfin mu yanzu.
Ko menene ke haifar da wannan cuta na shuga a jikin ɗan adam? Dr. Yarima Suleiman Yusuf likita ne a asibitin koyarwa na Modibbo Adama da ke Yola.
Ita diabetes ciwo ce wanda kin mutum baya amfani da shuga, domin ta ma can mutum ya ci abinci kamar carbohydrate ko kuma wace irin abinci ma, jiki Allah ya ba jiki ikon da zai iya canja shi zuwa ya zama da su shuga kafin ya shiga cikin jini. Ba ciwo ne da mutum zai je wani kankananan kemis ko kankananan asibiti ba, domin tana bukatan kula sosai fiye da kima. An fi so mutum ma ya samu kwararren likita wanda ya kure a wannan fanni ya kula da mutum.
Sai dai duk da irin gata da cutar ke buƙata, a tsawon shekaru 14 da Hussaini Muhammad Yayari yana fama da ita, bai taɓa ba ta damar kai shi ƙasa ba.
Kai, ban taɓa wuni ina kwance a gidana daga safe har dare wai ciwon shuga ya hana ni fita ba, sakamakon ina kula da kaina. Likitoci sun ban shawara abu uku: in dinga exercise, in dinga shan magani, in kiyaye abinci. Abu uku nan kuma ina riƙe da su. Nakan fita na yi exercise, ban cin kuma wani abincin da ya danganci carbohydrate sai protein. Kullum zan sha magani sau ɗaya a rana.
Ɗawainiyar wannan cuta ba ta tsaya ga masu ɗauke da ita ba, hatta ga masu jinya na da rawar takawa wajen rage wannan cuta ta goma shi. Zainab Ahmad ta ce ta yi nata ƙoƙarin domin ganin wannan cuta bai ci ƙarfin mai gidanta ba.
Dole idan mutum zai yi girka abinci, sai ya girka abinci ya zama sau biyu. Wani shi nake fara tashi in fara yi wa nashin ɗin, kamun nan in zo in yi mana namu da yara na cikin gida duka. Lallai kam akwai wahala, abun akwai ɗawainiya in saboda shine ƙarfin gida, shine garkuwan gida. To kaga a ce shine kuma mara lafiyan, to duk ran da aka ce cutar nashin ta samu matsala ya kwanta, kaga mu ma mun shiga matsalan ɗin.
Wani albishir ga masu ɗauke da wannan cuta daga asibitin koyarwa na Modibbo Adama da ke Yola ta bakin Dr. Yarima Suleiman Yusuf shine.
Da can kafin ilimi ya yi yawa ana ce mutum ya rage kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. To a yanzu ba haka ba ne. Idan mutum yana da ciwon suga zai iya cin abincin da ya saba ci. Amma ka'idan kawai shine ba zai ci fiye da kullin hannunsa ba. So shawaran da muke bayarwa shine idan mutum har ya ci abincin kamar kullin hannunsa bai ishe shi ba, yana iya cin ganye ko kuma wayansu 'ya'yan itace a kai.
Kulawa da lafiya shine hanya mafi soyuwa ga al'umma, wanda ta haka za a iya yakar cututtuka da ke ƙoƙarin zamowa ƙare dangi.